Akwai wata dabara da sanannun mutane suke yi, musamman waɗanda suka fito ta ɓangaren abin da ya shafi nishaɗantarwa, misali kamar 'yan fim ko kuma mawaƙa da sauransu.
Allah mi zaunawa
A cikin raina.
Dabarar kuwa ita ce, mutum zai yi abin da zai ja wa kansa abin magana, wanda babban abin da yake nema shine a yi ta maganarsa ta yanda hakan zai sa sunansa ba zai yi ƙasa ba.
Ƙaunarki da ke zama ji, ki na gani taho ba ni ƙaunar.
Domin kamfanonin da suke ɗaukar maƙudan kuɗi su ba wa wani sanannen mutum domin ya tallata hajar kamfanin, to su kamfanonin sun fi son su ba da irin wannan talla a gurin wanda suka ga ana yawan maganarsa a shafukan sada zumunta.
Kai na gani taho ba na ƙaunar ka, da kai za mu je. Kai na gani.
Kuma wannan dabarar neman kuɗin ta hanyar janyo abin magana ta samo asali ne tun daga gurin Turawa waɗanda suke sanannu musamman a ɓangaren nishaɗantarwa kamar yadda muka gaya muku a baya. To amma wasu sanannun da dama ba su ma san da wannan dabarar ta janyo abin magana ba.
Kunci na zuciya ya share a zuciya.
Sannan kuma tun da mu dai ba ma iya ganin abin da yake cikin zuciyar mutum, to sai mu yi uzuri, domin ba mu san dalilin mutum na sanya abin da za a yi magana a kansa ɗin ba.
Sahiba mai kyan ido, kifi mata iya ado, zan tsaya.
To a nan dai fitacciyar jaruma a masana'antar fim ta Kannywood, wato Maryam Gidado, wadda aka fi sani da Maryam Babban Yaro. Maryam ɗin ta saka wasu hotuna ne a shafinta na Instagram waɗanda suka kama da waccan jan magana da muka faɗa a baya.
Ruhina.
Wanda hakan ya sa masoyanta suka yi ca a kanta, ganin cewa wannan wata na Ramadan da muke ciki lokaci ne da ake rage irin waɗannan abubuwa ko ma a daina gaba ɗaya.
Sunanka da daɗin furtawa.
To amma ita ma Maryam Gidado ba mu san manufarta ta saka waɗannan hotuna ba. Shin ta sa ne don tana so a yi magana a kanta, ko kuma ta sa ne kawai don wani ra'ayin da ya shafe ta? To a nan mu ma sai dai mu ce, wallahu a'lam.
Ko da numfashi zai ɗaukewa.
To amma da dukkan alamu su masoyan na Maryam Gidado ba su yi mata uzuri ba, domin sun gaya mata maganganu a yanayi na ɓacin rai da jin haushi.
Zan da ruhina.
Ga kaɗan daga cikin abin da masoyan na Maryam Babban Yaro ɗin suke faɗa akan dai hotunan nata. Ga abin da wata mai suna Nafisa Ahmad ta ce, Allah ya shirye ki ke da halinki, wa za ki burge? Ana ibada kina wani ture-turen tsirecinki, kin ji kunya. Sai kuma ta ci gaba da cewa,
Zuciyata kyauta na baki.
sai mun gaya miki gaskiya wallahi, azumi ake yi Maryam, kowa yana da surarsa daidai tasa, amma baya tallata ta irin wannan. Ko baki san kina da budurwar yarinya balagaggiya ba ne?
Na fahimta bani da tamkarki.
Inda ta rufe maganar da cewa, to ki tuna, gaba za a ce ga abin da uwarta ta yi, kin ji ki gyara, ni mai son ki ce.
Sannan baki furtawa.
Sai kuma wani mai suna Shalla ya ce, ki ji tsoron Allah fa, wannan ba lokacin yaɗa irin wannan fix ɗin ba ne.
Rayu ba ruwa ba taki. Ƙaro salati.
Shi kuma Jibril Al-Afasi cewa ya yi, muna watan azumi ne, mu yi ayyuka nagari.
Ka koraki. Addu'ar da na sa gaba.
Yayin da Halima Sadau ta ce, in an girma a san an girma, tsohuwa da ke kina shirme?
Me zaunawa. Me zaunawa.
Daga ƙarshe shi kuma Ibrahim Sani bin bayan Maryam ɗin ya yi, inda ya ba da amsa ga ɗaya daga cikin mutanen da suke turo saƙo da cewa, Malam me damuwarka da ita, kana zaginta, ka yi rayuwarka, wannan sa ido ne.
Mai haskawa zo gona dan Allah mi zo.
To mu dai a A nan sai dai mu ce, Allah ya kyauta.
Mai haskawa so guna dan
Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara domin samun duk irin labaran da kuke nema. Mun gode.
Ki na gani taho ba ni ƙaunarki, da ke za mu je.